Kun ji mai Trump ya ce yau kuwa? Trump ya yi alwashin sai ya kashe mutane miliyan 90 a Iran. Abin da ke magana yana magana ne akan zai yi amfani da makaman nukiliya a daren yau, kuma ya faɗi guraren da yake so zai sadaukar da bama-bamai nan nasa na makaman nukiliya wanda suka haɗa da power plant da power grid ɗinsu. Sai dai kuma faɗar haka Donald, wannan mutanen ƙasar gabaki ɗaya sun fito sama da kusan miliyoyin ɗaruruwa, miliyoyin sha a yawansu, da wannan da yara da manya da celebrity ɗin sun fito sun zazzagaye guraren Donald Trump ya alwashin zai tarwatsa, kuma gurare ma ne masu amfani. Nuclear plant ɗinsu da kuma power grid ɗinsu su ne gurare wanda suke da amfani a ƙasa. Idan aka tarwatsa su, ba su da wuta. Kuma har da ma bridge ɗinsu wacce ya alwashin inda ake wucewa, motoci suke wucewa. Kusan dama ita Iran kusan duwar wasu ce yawanci, sai da irin bridge haka. To nan ma dai alwashin duk sai ya tarwatsa su. Shine al'ummar gari suka fito suna zazzama a gurin da in ma ya zo suna ma live suke yi, ta inda ma idan Donald Trump ya zo zai ta'addancin sa live za a gani, a idan abin ya shiga tarihin duniya cewa gwamnatin Amurka ta Trump ta aikata wannan ta'addancin da ake gani, shine za ta nuna shi live. To al'umma, mu dai nan ba abin da za mu ce, dai mu taya su da addu'a, Allah ya ci gaba da tsare rayukansu, kuma Allah ya ba su nasara. Kuma insha Allah wannan sharrin da ta'addancin ƙasar Amurka take ƙoƙarin haɗawa, insha Allah ba ta yi nasara ba, insha Allah ba ta yi nasara. Allah ka ci gaba da tsare Iran. Kar ku manta ku sharing don al'umma su gani, san me ke wakana yanzu a cikin Gabas ta Tsakiya.